To madalla, a gaida Jamal da kuma Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan umarnin da ya fito daga shugabannin hukumar tsaro na ƙasar nan, wanda ya haɗa babban sifetan 'yan sanda Muhammad Adamu da kuma babban hafsan hafsoshin sojin Najeriya Laftanar Tukur Yusuf Buratai, na bayar da umarni ga su kansu jami'an tsaro da su tabbatar da cewa sun samar da kariya ga rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasa, musamman a daidai irin wannan lokaci da matasa suke ci gaba da fasa rumbunan ajiye abinci a wasu sassa da ke faɗin Najeriya, wanda ya ce dole ne a miƙe tsaye domin a tabbatar da cewa an bi doka da oda. Za mu ji meye mahimmancin wannan umarni, sannan kuma wani sauƙi zai kawo akan abubuwan da ke faruwa, ganin cewa a kwanan nan an ta fuskantar matsaloli da ya shafi irin zanga-zangar da matasa suka dinga yi, duk kuwa da cewa an soke rundunar ta tsaro ta SARS wanda suka nemi a yi hakan. Don a mana fashin baki da kuma bayar da shawarwari akan irin matakan da ya kamata su kansu hukumar tsaron su mai da hankali domin a tabbatar da doka da oda a ƙasa, a yau a cikin shirin namu muka gayyaci wato mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa na duniya reshen babban birnin tarayya Abuja, wato Comrade Salihu Idris. Comrade, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka ka dai.
To kuma da za mu iya cewa Najeriya ta tsinci kanta a cikin wani yanayi dan tsakanin nan, wanda yake an fara abun da zanga-zanga na neman kawo wato ƙarshen rundunar nan da ke yaƙi da fashi da kuma manyan laifuffuka, wato SARS, wanda matasa suka fito suka dinga yi akan sakamakon irin zargin cin zarafi da suka ce suna yi wa al'ummar ƙasa. Wanda ke kuma gwamnati ta ɗauki mataki wanda yake aka rusa wannan runduna, har ma dandana aka zo aka maye wato matsayinta, ko kuma in ce aka maye gurbinta da wata sabuwar runduna wadda ake kira SWAT, domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a ƙasa. To amma duk da hakan dai matasa sun ci gaba da zanga-zanga, wanda ke zanga-zangar nan ta yi sanadiyar wato rasa rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ana cikin wannan jinya kamar an gama warwarewa, sai kuma matasa suka rinka shiga rumbunan ajiye kayayyakin abinci a jihohi daban-daban, suna fasawa, suna kwashewa, suna yin wasoso misali. Wanda ke wannan ya sa su kansu hukumomin tsaron yanzu sun harzuka akan abin da ya faru. Manyan shugabannin hukumomin tsaron sun ce dole ne a ɗauki zaratan matakai domin a tabbatar da bin doka da oda a ƙasa da kuma samar da kariya ga rayuka da dukiyoyin al'umma. Bisa naka tunanin, kana ka kallaci wannan sabbin umarnin da ya fito na kwanan nan?
To, Alhaji Aminu, da farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wato duk inda aka ce an samu irin wannan a duk duniya, to abubuwan ba sa kyau. Idan muka duba hatta su manyan ƙasashe wanda ake tunanin sun ci gaba, in suka fuskanci irin wannan matsala ta zanga-zanga, to mafi yawa al'amura tsayawa suke yi cik. To, a gaskiya wato ina tare da shi shugaban ƙasa, ko in ce wato shi Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa, inda ya maganan cewa lallai wato akwai wa'inda wato ake zargi da cewa suna da hannu a cikin wannan abu. Wannan haka yake. Duk inda ka ga an samu zanga-zanga a ƙasa, to za ka samu ko dai a cikin ƙasar ko a waje ko kuma duka biyun, ciki da waje, sai ka samu akwai masu wato goyon bayan abin, akwai masu ainihin wato ba da kuɗaɗe don a yi abin. To, da farko ita dai zanga-zanga dukkaninmu mun sani zanga-zanga ba wani abu take haifarwa a ƙasa ba in ban da ci baya. Domin duk inda aka samu kai cikin kashi, na sha faɗan wannan magana, a kashi 100, kashi 99 na zanga-zanga da ake yi da yawa rusa ƙasa yake. Domin har yanzu in ka duba, in muka duba ƙasashen duniya, mu ɗauki ƙasa ɗaya ko biyu mai amfani da su, ƙasashen da aka yi irin wannan zanga-zanga ɗin wanda yake har yanzu wato suna nan cikin halin ha'ula'i. Misali, mu ɗauki ainihin wato ƙasar Libya. Ƙasar Libya daga zanga-zanga abin ya fara, amma yanzu gashi sun faɗa yaƙin basasa wanda babu ranar ƙare shi. Allah ya kiyaye. Muna fata Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. A maganar zanga-zangan nan, wato ni ina kira ga gwamnati, wato kafin a yi duk wani abu, a yi ƙoƙarin wato zaunawa da ainihin shugabannin sassa na al'umma. Wannan hanya ita kaɗai ce za ta ainihin mai baiwa gwamnati ƙwarin gwiwa, domin wannan abin wato ƙwararru ne suka tsara shi.
Kakkai kallon wai wa'annan yaran da kake gani matasa akan titi wanda ake ba abinci, ake ba 1,500 su fito kan titi, ba su zaka kalla ba. Akwai wa'inda suke ainihin iza, wato hura wutan abin. Domin in ka duba yadda aka tsara abin, kowanne mataki-mataki, kuma abin yana tafiya yadda ka san kwamfuta, daga wannan matakin sai wannan matakin. To mafi yawa dama haka ne. Tashin farko sai aka tsoratar da al'umma, aka tsoratar da gwamnati dangane da maganar SARS. Amma maganar SARS ɗin nan ba shi ba ne, Alhaji. Kowace ƙasa, kwanakin baya fa aka yi zanga-zanga a ainihin America akan maganar irin wannan cin mutunci da ainihin ake tunanin jami'an tsaro suna yi ma mutane. Amma me, ta yaya nan na ƙasarmu kuma zai zama wani abu daban? Misali, kaga ko ina ana samun irin wannan. Abin da nake magana akai shine, in kaga irin wannan, to ya kamata lallai jami'an tsaro su ainihin wato zage damtse ko su zage damtse wajen wato ainihin bincikowa da kuma gano su waye wato suke da alhakin wannan abu.
To amma kana ganin ta wani ɓangare ba za a iya cewa kamar tamkar su jami'an tsaron ne suka bayar da kai bori ya hau ba, tunda har an gano cewa su wannan rundunar ta SARS misali tun da farko suna cin zarafin al'ummar ƙasa, da aka cewa idan wasu sun fito matasa sun nuna cewa ba su yarda da wannan abu ba, suna so wato a bi haƙƙin irin wannan cin zarafin da aka ringa mutane, da a ce hakan bata faru da abin ba zai kai ga hakan ba?
Eh, wato haka yake, amma abin da nake so ka fahimta a kullum, Alhaji Aminu, ai wato duk ɗan adam yana tare da kuskure, kuma kowane irin aiki kake yi, hatta aiki ko na addini ne, za ka iya samun kuskure a cikinsa. Kai ko wa'azi kake yi, wataran sai ka samu tuntuɓen harshe. Wannan ni abin da nake gani, wato dama ce aka yi amfani da ita, dama shiryayyen abu ne, kuma aka yi amfani da dama, kuma abin ya zo daidai, faɗuwa ta zo daidai da zama. Wato shi irin wannan ƙwararru ne ake sawa su zauna su fitar da abin daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Idan ka duba, abin da nake so in magana akai shine, a tsoratar da gwamnati da aka yi, ai an tsoratar da ita ne har ta ce ta rushe SARS nan, su kuma jami'an tsaro jikinsa ya sanyi. Duk inda aka ce jami'an tsaro ana zargin shi da wani abu, sai aka ce shugabansa har ya karɓi wannan ƙorafin kuma ya yi wani yunƙuri akan wannan ƙorafin, to kamar kashe ma shi jami'in tsaro gwiwa ne. To shi yasa su kuma waɗannan da suka shirya wannan abin sun yi hakan ne don su in aka yunƙuro, sun san cewa gwamnati za ta iya yunƙurowa, to in ta yunƙuro ta yi magana, to su kuma jami'an tsaro an kashe masu gwiwa, sannan su kuma sai su samu daman su zartar da abin da suke za su zartar, kamar yadda yake faruwa yanzu. Kaga ai jami'an tsaro ne da suka janye jiki, shi yasa har suka samu dama ake ta irin wannan abubuwa, ana cin mutuncin mutane, ana kashe wasu, ana kuma kwashe dukiyoyin mutane da sauransu. To wannan mu aje shi a gefe, bari mu dawo kan maganar shi wato IG. Shi mai girma Inspector General na 'yan sanda, wato ai ba ma tun yanzu ba, kusan an so a yi latti. Ai tun daga faruwan abin ya kamata ya ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka, tunda an ce an yi kaza, an rushe wa'annan mutane, amma sai gashi yaran nan ba su bar tituna ba. To kamata yayi a fito da wasu sababbi. Suna da ƙwararrun ma'aikata a cikinsu, suna da ƙwararru wanda ke ayyukansu ma kenan. Wato ya kamata a ce a fitar da wasu hanyoyi, sababbin hanyoyi da za a ainihin fuskanci wannan matsala ɗin. Misali, kamata ya yi a samu shugabannin wa'annan al'umma ɗin gaba ɗaya, kowace al'umma a samu shugabanninsu, a zauna da su, ya zama na an danƙa masu amanan tattaunawa da mutanensu da jawo hankalin mutanensu da nuna masu mahimmancin wato zaman lafiya da sauransu. Ina ganin in aka yi haka zai fi. Ya zama na cewa shi Inspector General na 'yan sanda da kansa ya dinga ziyartar manyan-manyan sarakunan wato na kudu da na arewa da na ainihin wato kudu maso gabas duka yi haka. In aka yi haka, ina ganin insha Allahu za a samu zaman lafiya. Kuma shi kamar misali Buratai, maganar da yi daidai ne. Domin me? Domin babu yadda za a zauna a ƙasa a ce babu doka da oda. Idan babu doka da oda, babu ƙasar kenan ai. Tunda muna da constitution wanda yake shine na ƙasar mu, shi muke ainihin wato biye, wato bi misali, to kaga dole ne a ce akwai doka, ana bin doka da oda. Idan aka ce babu doka da oda, da ni da kai ɗin nan, wannan abin ma da zaman nan da muke ba za mu zauna ba, domin wani zai kalle ka ce shi hulan nan taka ita yake so misali, kuma baka da yadda za ka yi tunda ba doka da oda misali.
To kusan zan iya cewa ana cikin wannan yanayin na fama da kusan ce ba a gama warkewa ba daga irin illar da aka yi wa al'umma sakamakon wannan zanga-zanga da ta faru, sai kuma matasan suka fara bin irin rumbunan ajiye kayayyakin abinci wanda suna fasawa suna wawushewa, sai aka ta yadda za a fuskanci wannan abin, ta za a tallafa. Wanda yake shi shugaban kasa da ya fito shi ma kanshi ya nuna rashin jin daɗin sa akan abin da matasan suka yi, sannan kuma da yawa su kansu gwamnonin sun nuna cewa ba wai sun yi abin ba ne don keta. To me zaka ce akan wannan abin da matasan suka
To shi wannan a gurguje saboda yanayin lokaci, gaskiyar lamari wato su gwamnoni ko da sun yi ƙoƙarin wanke kansu, wato abin zai ɗan yi wahala sosai.
Saboda me? Saboda in ka duba a wasu wuraren an samu kayayyakin da suna ɗauke da ainihin tambarin wato shi wannan COVID-19 misali. To kaga su al'umma kuma saboda irin halin da ake ciki na ƙaƙanikayi, wato wannan ya ainihin ba su dama, wato suke kallon cewa kamar wato yanda ake maganan cewa shugaban ƙasa ya ba da abubuwa don a raba mutane, kuma su gwamnonin sun ainihin wato handame, sun ƙi raba mutane ɗin. To wannan ya ba da wannan daman na wannan zargin. Kuma kaga shi irin wannan, in biri ya kama da mutum, to wanke kanka akan irin wannan yana da wahalar gaske. Wato amma abin da muke magana akai a kullum wato shine menene ma musabbabin har mutane suke iya sai da rayukansu saboda kawai su je su ɗauki wato buhu ɗaya na shinkafa ko wani abu makamancin haka, ka sai da ranka wanda ka san kana iya rasa ranka akan wannan. Wato halin da ake ciki ne wanda yake su kansu gwamnonin nan ya kamata su ji tsoron Allah wato akan abubuwan da suke faruwa. Da yawa ƙananan sana'o'i da ainihin matasan nan ke yi an hana su, irin su acaɓan nan da sauransu, duk sun hana a jihohinsu, amma ba su samu masu wato wasu ayyuka da za su yi a makwafin irin waɗannan ayyuka ɗin ba.
Kana ganin kusan shine musabbabin abin da ya ja wannan matsala kenan?
Eh, daga ciki kenan. Ai abubuwan da yawa, amma ka san saboda lokaci, amma daga cikin abubuwan da suka haifar da wannan. To ya za a yi a ce ya kaga saboda yadda muke samun labarai, na sha faɗa, ana ba mu labari fa su yaran nan da suke zanga-zangan nan mafi yawansu an ce ba su iya ci da kansu, mafi yawansu. To sai aka ce za a dafa abinci a wurin da ake zanga-zanga, ana dafa abinci ana raba musu. Sannan wasu ma akan ba su 'yan kuɗaɗe 1,500, 2,000 har zuwa 5,000 a ce su fito wurin zanga-zangan nan ko su jawo wasu su taho da su wanda ba su da aikin yi. To wannan a taƙaice ina jawo hankali wato na ita gwamnatin tarayya har da gwamnatocin jihohi su sani irin su Sardauna da suka gabata, wato ba wai suna ba ne kawai. Sardauna an kashe shi, amma ba a kashe sunan shi ba misali. In ka duba menene Sardauna ke daga cikin abin da muka samu na tarihi, Sardauna a gidansa yakan dama fura, wato masaki masaki ake dama, wanda yake ko sallama ba za ka yi ba, za ka shiga gidan Sardauna ka je ka sha fura in kana jin yunwa misali, kai tafiya ka babu wanda ya san ka ba, amma san daga inda ka zo ba. To kaga yana da kyau a ce wato ita gwamnati wato ta dinga kulawa da ainihin wato tattalin arziki na hannun al'umma. Kar ta kawai mai da hankalinta wurin tattalin arziki na ita gwamnatin kanta da bunƙasan gwamnati da ainihin irin su capital project da sauransu. Ba mun ce ka a yi ba ne, amma ana yin wancan a kuma dinga lura da tattalin arziki na hannun al'umma, domin in babu shi, tsakani da Allah, da yawa in babu tattalin arziki na hannun al'umma, to fa ina gaya maka talauci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talauci yadda wato gida ɗaya suke da kafirci. To don haka muna jawo hankali lallai duk abin da za a yi ma al'umma don su samu sauƙin raɗaɗin talauci na rayuwa.
Wato a ɓullo da shi.
Eh, lallai a fito da hanyoyi kuma ba na yaudara ba.
To alhamdulillah. To duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne wato Kwamar Salihu Idris, wanda gaya muku shine mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa na duniya reshen babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muka kasance da muka tattauna akan maudu'in wanda ya shafi wato umarnin da hukumomin tsaro suka bayar domin tabbatar da bin doka da oda a ƙasa. To kuma da muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To da haka a nan nake cewa kasance tare da sauran wakilan namu wato Jamal da kuma Hanifa domin su kawo muku sauran bangarori da shirin namu na Barka da Safin ya kunsa. Don haka a nan ne Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.